Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da kasancewa a cikin wannan lokaci. Barkamu da kasancewa da wannan tasha tamu mai suna Istanash Voice Coach TV. Wato tasha da take kawo mana hanyoyi da dabaru da muke bi wajen ƙirƙirar waƙa, yadda ake ƙirƙirar ita kanta waƙar, yadda ake rubutun waƙa da kuma yadda ake jeranta kalmomi, yadda ake kuma rubuta ƙafiya a waƙa. To alhamdulillah, a wannan lokacin ma za mu ci gaba daga inda muka tsaya, wato ɗaya daga cikin karori na waƙa aunanniya da ake yi a Hausa. To insha Allah a wannan lokaci za mu ɗora. A wancan karon mun ba da gaɓa ta farko ko kuma kari na farko haɗe da misalinsa, wato shine dawil. A wannan karan za mu shiga kari na biyu, wanda shi ma wannan kari na biyu auratayya ne ko kuma haɗaka ce na tsakanin wasu daga cikin ƙafafuwan waƙa guda biyu. Wannan kari ba kowanne ba ne, sunansa madid. Wato madid shine kari na biyu a cikin tarayyar ƙafafuwan waƙa, wato na bakwai da na biyar, wato fa'ilatun da kuma fa'ilun. Wato shi ƙafar waƙa fa'ilatun ita ce ta bakwai a cikin ƙafafuwan waƙa. Fa'ilun kuma shine ƙafa ta biyar a cikin ƙafafuwan waƙa. Wannan haɗuwa da suka yi suka auri juna ko kuma aka gwama su shine ya ba mu kari mai suna madid, wato bakwai a tara da biyar a tara da bakwai a tara da biyar. Fa'ilatun a tara da fa'ilun a ƙara tarawa da fa'ilatun a ƙara tarawa da fa'ilun. Wato wannan idan an duba za a ga wani karin waƙa ne wanda shi ma mai zaman kansa. Fa'ilatun, fa'ilun, fa'ilatun, fa'ilun. Ya danganta da irin karin da za ka yi da shi da wannan kari. Ma'ana ya danganta da irin sautin da za ka fitar da wannan kari. Ruwanka ne kai kari mai ja da rawa da murya a ciki. Ruwanka ne kuma kai wani karin wanda babu dogon ja da wani launi mai yawa a ciki. Ƙarƙari kawai za ka iya amfani da kalmar da take amfani da dogon sauti da gajeren sauti, tunda fa'ilatun. To kun ga nan da akwai dogon sauti at least guda uku ko huɗu, guda uku, gajere guda ɗaya. Fa dogo ne, i shine gajere, la dogo ne, tun dogo ne. Sai ka samo wace kalma ce za ta yi maka daidai da fa'ilatun. Ko da mene, misali, ko da mene, ko kuma ko a i, ya danganta da abin da aka ce. Ko, ka gani? Da na sani, misali, ka gani, zai iya baka, ko kuma fa'ilun, kai da ni, fa'ilun, kai da ni. Kai dogon sauti ne, da an san gajeren sauti ne, ni ma, ni kuma dogon sauti ne. Dole duk kalmar da za ka sa a kowane gurbi sai ka duba idan dogon sauti ne a wajen, sai ka ja shi dole, ko da da gajeren a cikin kalmar wajen gajeren sauti ne, to dole sai ka lalata wannan gajeren sautin ka ja shi ya zama dogo idan mai yiwuwa ne. Idan kuma gajeren sauti ka yi amfani da shi kuma ka zo kalmar da ka sa a daidai gurbin wajen ga dogon sauti ne, sai dai ka taƙaita dogon nan fa ya zama gajere idan mai yiwuwa ne. In kuma kana son a gane waƙarka, sai dai ka canja, ko kuma a gane ma'anar wani wajen a waƙarka saboda rikitar da mutane, sai ka canja ka samo kalmar da za ta yi daidai da ma'anar abin da kake nufi domin kar ka rikita masu saurare. In Allah ya yarda a bidiyon mu na gaba za mu ƙara kawo sabon ma'ana, misali ko kuma misali a waƙe. Wannan mun ba da shi yadda yake, kamar ka ce ko da mene ba ni so, ko da mene ba ni so. Kaga fa'ilatun fa'ilun, fa'ilatun fa'ilun. Kar a manta combination ɗin zai iya kasancewa ba dole sai kalmomi iri ɗaya ba. Da akwai kalmomi birjik a yarenmu wanda zai yi daidai da fa'ilatun kuma zai yi daidai da fa'ilun.
Wani kalmar gutsire ta za ka yi ka jona, wata kuma jona za ka yi da wata, wata kuma in ka gutsire ɗin ba sai ka jona ba, a ma'anarta za ta fito. Wata kuma ba sai ka gutsire ka jona ba, a daidai za ka ga sun zo maka. Ban san menene yake cikin tunaninka ba, wani irin waƙa za ka yi ko wani irin sauti ko concept za ka yi. Wannan shine dabara ta biyu, wato madid fa'ilatun fa'ilun. Bakwai a tara da biyar a tara da bakwai a tara da biyar shine 7 plus 5 plus 7 plus 5. Kar a manta a ci gaba da sauraron mu, a yi mana subscription wannan tasha ta mai suna Istanash Voice Coach TV, wanda Allah ya da a bidiyon mu na gaba za mu kawo misalin madid fa'ilatun plus fa'ilun a cikin waƙe ko a cikin yabo ko kuma a cikin waƙa. To kada a manta dai a ci gaba da bibiyan mu, ana yaɗa mana wani tasha ta. Ni suna na Ishaq Tasiu na CD, wanda aka fi sani da suna Istanash, nake cewa sai wani jikon idan Allah ya sake haɗa mu.